Ni Bicin kaɗai nake kallo, da su 'yan Bicin da mutanen Bicin da matasan Bicin da matan Bicin, wai sun ma sun san abin da gwamnatin nan take musu?
Kamar ya, Alhaji Garba?
Shi kuma ita gwamnatin nan, mai 'yan Bici suka yi musu? Malam, mun kai sarki Bici, sun cire yi, sun ce ba su yadda ba. Haka ne, Kabiru?
Gaskiya ne, za a kai hakimi.
Sun ce sarkin Gaya sun mai da shi mai daraja ta biyu, sarkin Rano sun mai da shi mai daraja ta biyu, sarkin Karaye sun mai da shi mai daraja ta biyu. Masarautar Bici sun ce hakimi za su kai, ba za su bar sarki ba, ko Kabiru? To mun yadda ma sarkin Bici mu muka kai shi, Ganduje ne ya kai shi. To shi kuma wannan Baffa Bicin shi ma namu ne da suka sa 'yan Bici a gaba suke tozartawa. Ko 'yan Bici kuna gani, kuna ji, wannan gwamnatin ta tashi a tsaye sai ta ga bayan ku. To yanzu dan Allah Kabiru, idan kana bin gwamnati bashi, tana bin ka bashi, ko kana bin wani mutum bashi, sai ka je ka ɗebi dukiyarsa da ƙarfi?
Ina, ba a haka.
Sai ka je ka kwaci kayansa?
Ba a haka.
Haka suka yi wa Musa Iliyasu, wai sun ganyi da mota, suka ce wai ta gwamnati ce, suka je gidansu suka ɗauko motar. Yau motar nan da kuɗi a ciki, har yau Musa Iliyasu ana kotu ana buga.
Subhanallah.
Ba a dawo da mu, kotu ma ta ce a koma mar da motarsa kuma a biya shi kuɗin da yake cikin motar.
Wato Alhaji Garba, mu kiyaye duniya.
To me ma lokaci ne fa yanzu in aka zo aka ce su ma duk haka za a yi musu, za musu sauka, dole sai sun sauka.
Har yanzu dai muna tsakar gidan da'irar dambar wadda kawawa ga kamfanin tsohon MD Casco, wanda aka waye gari hukumar Muhuyi ta masa kutse kan kadarorin kamfaninsa, alhali kotu ta saka waigi ta ce a kul a kiyaye wannan al'amari. Wanda hakan ta sa a wannan rana Alhaji Garba Kora Dawakin Kudu ya sake zuwa da ci gaban talawa wancan karatun tashin hankali, domin dai lamarin ya yi kamari da haka ya ce akwai buƙatar tun da koyar da karatu sai da tuni ya sake zuwa da kashedi, domin ya san bayan tiya akwai kwakudu ba. Amma kafin jawabin na Garba Kora a wannan rana, wanda har da batun bahallatsar tonan silili kan tsohon sakatare Baffa Bichi, ya kamata na ƙarin haske tunda na ji ana kayan da aka ɗiba wai na gwamnati ne. To dan Allah, wacce gwamnati? Babu shakka shi wancan tsohon MD Casco tun kafin a haifi uwan mai sabulu balbela take da farinta, domin dai akwai shaida a ƙasa. Lokacin Baba Ganduje dattijan arziki yana matsayin gwamna, aka bashi wancan matsayi na shugaban hukumar Casco, wanda a lokacin ne ya nemi gwamnatin Kano ta bashi rancen kuɗi naira biliyan 3 domin sakawa a cikin Casco. Da saboda amanarsa, gogewarsa a harkar, aka bashi wancan rance, kuma cikin ƙanƙanin lokaci takin Casco ya yi shura. Har a wancan lokaci gwamnatin tarayya tana sayan takin Casco in ba a manta ba, baya ga jihohin Najeriya da su ma suke zuwa su saya. Ba a daɗe ba aka samu riba, ya maida gwamnati kuɗin ta har an bashi rasiti a wancan ƙarni. Kuma idan da mai musu ko ta baba kan wannan al'amari, ai inda babu ƙasa nan ake gardama kokawa. Dan Allah a nemi tsohon akanta a tambaya, na san babu shakka zai zo da wannan al'amari, kuma da sannan a hankali zan zo da jawabinsa, tunda an ce maganin ƙarya ai hallara ce. Kai ku ƙara sani, saboda amana na tsohon MD Casco a wancan lokaci, a wani kamfani na kudu da suke sayo sinadarin yuriya wanda da shi suke haɗa taki, saboda tarin cinikin da ya musu, suka ce za su bashi ingirici na kuɗi, ce a'a, sai dai a ƙara wa wancan kamfani na Casco sinadarin yuriya, shi dai baya buƙatar ko sisi. Wanda a lokacin na wancan ƙarni da kansa Baba Ganduje yana matsayin gwamna ya faɗa shugaban ƙasa irin wannan aiki tukuru na kishin ƙasa, Baba Buhari har ya sa masa albarka. Da haka a sani a ƙara sani, waɗancan kaya da aka yi wasoso nasa ne, ba wani kayan gwamnati, amma dai da sanin lokaci zai nuna haka. Don haka yanzu ga Garba Kore Dawakin Kudu.
To Kabir, ka san jiya mun yi doguwar magana da kai game da harkar doka da oda, ko?
Amma ka turo mu motoci, ka ce ba ka yi kamata a yi wajen ɗaukar su.
Ga wani ɗan Kwankwasiya nan na ga wata magana akan doka da oda, yana kira ga gwamnatin Kano.
To.
Abin kunya ne a gare su su dinga karya doka da oda.
Dan Kwankwasiya ne kuma da kansa?
Dan Kwankwasiya ne, sai ya sake zaburar da ni.
Shugabanninmu na jiha, ina so in tabbatar musu da cewa wannan kuskure da suka aikata ya kamata su yi waiwaye a dan tafiya. Ba don komai ba, wannan ya zama abin kunya ga jihar Kano. Abubuwa ne, abu ne wanda ba a taɓa yin sa a Najeriya ba. Kotu, babbar kotun jiha ta ba da hukunci, wani mutum ya karya wannan hukuncin ya je ya abin da ya ga dama. Wannan abin bakin ciki ne, abin takaici ne. Daga jihohi ana kiran mu, ana zagin mu, ana cewa mu mutanen Kano dama haka muke, ba mu san komai ba, ba mu iya komai ba. To wannan abin gaskiyar magana ya kamata masu
Wannan kiran kaga ba ni kaɗai nake yi akan gwamnatin nan ba, ba ni kaɗai nake yi akan Kano ta zauna lafiya ba, ba ni na kai kaɗai nake yi akan haɗin kan nan da ake nema a samu ci gaba, ƙasar mu ta ci gaba, mu tattalin arzikin mu ya ɗore, rayuwar mu ta yi kyau, mu je lahira salin alin kamar yadda Bahaushe yake faɗa, ko Kabiru?
Gaskiya ne.
To wannan hasken shi ya ƙara min haske, nake ƙara kira ga su wannan shugabanni namu, mu ji tsoron Allah. Idan har za mu rayu buƙatar mu kawai muke so ta biya ba ta al'umma ba, to fa ba za.
Za mu cimma burin da muke so na alkhairi ba duniyar mu da lahira.
Ina.
Addini ne, musulunci ne ya kira cewa imanin mutum baya cika sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so a kansa, ko?
Dole ne.
To ita ce ta sa muke kira ga shi gwamna, ga shi wannan bawan Allah Muhuyi, a ji tsoron Allah akan wannan doka dai da ake rawa akan, ake tsallan baɗake akan dokar da kotu ta yi akan wannan kamfani na wannan bawan Allah. Sana'arsa yake tun kafin zuwan wannan harka ta Kasko, tun kafin a san waye Kasko, mutumin nan yake da kamfaninsa kuma yake harka haɗa taki. Ina kira ga shi Muhuyi a maiwa da bawan Allah nan dukiyarsa, shi kuma da ake tuhumarsa a ci gaba da bincike a kotu a gano inda ibar da wannan kuɗi in gaskiya ne.
Ka san wani al'amari?
A'a.
Ka san da kake maganan nan, a lokuta da dama mukan yi bacci da ido ɗaya saboda ƙurilla domin yin bincike mu gano labarin ya abin yake. Shi wannan MD na Kasko tsoho, lokacin Baba Ganduje yana matsayin gwamna.
To.
Ka san a lokuta da dama kayan gwamnati akan salwantar da su, ba a riƙe su da mutunci.
Haka aka ce.
Sai ya rubuta takarda yana neman gwamnatin jiha ta bashi rance kuɗi, sai aka bashi naira biliyan 3. To da aka bashi naira biliyan 3 ya zo yana sarrafa takin nan.
Haka ne.
A haka a haka har gwamnatin tarayya tana sayan takin saboda ingancinsa. Gwamnatocin jihohi su ma suna siya. A'a, dandanan sai gure bunƙasa, sai mai da gwamnati kuɗin ta, aka bashi rasitin sa.
Wannan bashi da irin ta sai ya biya.
Sai ya biya. Inda akwai sinadarin yuriya da suke siya. Ganin cewa ne masu ciniki, sha'awar bashi dan ingilici, wani dan percentage.
Irin a kama ɗauki.
Yawwa, to shi kuma mutum ne gaskiya mai amana da gaskiya, ce baya buƙata.
Haka ne.
Ƙara mai taki da waɗannan kuɗin. Baba Ganduje har shugaban ƙasa Buhari na wancan lokaci ya gaya wa aka sa mai albarka.
Allah saka da alkhairi, Kabiru. To Kabiru, wannan suke zargi wannan kuɗi da kai magana. Ka san tun da ka biyo salsalar abin ka kuma kyauta, Kabiru, Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin dai, Alhaji Garba.
To su suke zargi bai biya ba.
To ka ji da yadda kuɗi suke, kaya nasa ne, an gwada mai fin ƙarfi ne kawai.
To wannan fin ƙarfin nasara ce ga rayuwa, ci gaba ne ga rayuwa, alkhairi ne ga musulmi. Ya dace a yi haka, Kabiru, haka ya kamata a yi?
Ina, ina.
Ana yin haka a zauna lafiya, Kabiru? Eh?
Zan tattauna da shi wancan tsohon akanta janar na lokacin shi Baba Ganduje, zaka ji gaskiya al'amarin nan.
Allah sarki, Allah sarki.
Eh, abin da tausayi, Alhaji Garba.
Wato na tuna Shehu kenan, Shehu a Eh, to dattijo ne shi ma wannan, ba a samun ƙarya a bakinsa, Kabiru, ka je ka zauna da shi.
Eh, yawwa, akanta janar. Yawwa, zai tabbatar maka da wannan labarin da nake faɗi.
Ka tabbatar da shi, Kabiru. Mu ka san tunda ni ba dan boko ba ne, ni abin da na gani a zahiri shi nake faɗa, Kabiru. Ka san sallah, don Allah mu hoyi ka kyautata a rayuwa, don Allah mu hoyi a gyara, don Allah ni roƙon da nake yi, ba mu da garin da ya wuce Kano. Idan ba muka ɗauki tarbiyya ta karya doka da oda, to fa na baya su ma in sun zo abin da za su aikata kenan. Duk abin da ka aikata na alkhairi fa tarbiyya ka koyar, haka in ka aikata sabanin sa ma, Kabiru, koyarwa ce. Haka ne, Kabiru?
Abin da ya ba mutane mamaki.
Aiki na fa kira a haɗa kai.
Kaɗa goge garaya kuma kai ne mai rawa a lokaci guda, wannan abin da ban mamaki.
Lokaci guda, saboda Allah, an taɓa yin wata doka, yanzu wani barista ya kirawo ni.
To.
Wai Garba, na ga kayan wani program cewa wai an je an ɓalla kamfanin wani, an ɗeba mar dukiya, mai kamfanin baya nan, babu 'yan sanda, babu kotu, babu komai, wani ne ya je yi a Kano. Kana son ka gaya min wannan abin gaske ne ya faru? Na ce to ai ni ma yadda ka gani haka na gani, yadda na ji haka na ji, kuma haka na faɗa.
Da ma shaida.
Kuma har ma shi kansa na ji shi kansa Muhuyi ya fito ya yi wata magana cewa wai wannan kayan da suka ɗiba na gwamnati ne. To yanzu dan Allah, Kabiru, idan kana bin gwamnati bashi, tana bin ka bashi, ko kana bin wani mutum bashi, sai ka je ka ɗebi dukiyarsa da ƙarfi?
Ina, ba a haka.
Sai ka je ka kwaci kayansa?
Ba a haka.
Haka suka yi wa Musa Iliyasu, wai sun ganye da mota, suka ce wai ta gwamnati ce, suka je gidansu suka ɗauko motar. Yau motar nan da kuɗi a ciki, har yau Musa Iliyasu ana kotu ana buga.
Subhanallah.
Ba a dawo da mu, kotu ma ta ce a koma mar da motarsa kuma a biya shi kuɗin da yake cikin motar.
Wato Alhaji Garba, mu kiyaye duniya.
To me ma lokaci ne ba yanzu in aka zo aka ce su ma duk haka za a yi musu, za su sauka, dole sai sun sauka. Eh, a kiyaye duniya, haka ne.
To jawabin tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano na gani Baffa Bichi, wai yana cewa yana da bidiyoyi, yana da audio, wato sautin murya, yana kuma da takardu a ƙasa na tonon silili, ya ce wannan gwamnati ba ta da amana, ba san karamci da mutunci ba.
To ka san ai ko jiya na gaya Abba Gida Gida wata magana ko? Cewa abin da muka yi muka faɗi su shi suke yi yanzu ko? Abin ka yi suka ci zaɓe, mu yanzu shi muke yi ko?
Ka ga yadda rayuwa ta da Baffa.
Abin mamaki, Kabiru.
To.
Ni Bicin kaɗai nake kallo, da su 'yan Bicin da mutanen Bicin da matasan Bicin da matan Bicin, wai sun ma sun san abin da gwamnatin nan take musu?
Kamar ya, Alhaji Garba?
Shi kuma ita gwamnatin nan mai 'yan Bici suka yi musu? Malam, mun kai sarki Bici, sun cire yi, sun ce ba su yadda ba. Haka ne, Kabiru?
Gaskiya ne, za a kai hakimi.
Sun ce sarkin Gaya sun mai da shi mai daraja ta biyu. Sarkin Rano sun mai da shi mai daraja ta biyu. Sarkin Karaye sun mai da shi mai daraja ta biyu. Sarkin Kano sun mai da shi mai daraja ta biyu. Masarautar Bichi sun ce hakimi za su kai, ba za su bar sarki ba, ko Kabiru? To mun yadda ma sarkin Bichi mu muka kai shi, Ganduje ne ya kai shi. To shi kuma wannan Baffa Bicin shi ma namu ne da suka sa 'yan Bichi a gaba suke tozartawa. Ko 'yan Bichi kuna gani, kuna ji, wannan gwamnatin ta tashi a tsaye sai ta ga bayan ku. Mu kuma abin da muke kokawa, ga wannan yaron Abba Bichi yana ƙoƙari sai ya gina Bichi. Ga ƙoƙarin da Barau yake yanzu, ya kawo injikan haɗa wutar lantarki suna nan, Kabiru, a jibge, za a haɗa su, wutar Bichi za ta zama irin su standing order ɗin nan. Kabiru, me muke nema a siyasa ba wannan ba?
Wato kana mamaki yadda ake wujijjiga mutanen Bichi a wannan tsari na Kwankwasiya.
Ake wulaƙanta mutanen Bichi. Ku mutanen Bichi, me kuka yi wannan gwamnatin? Me kuka yi wannan gwamnatin ta mai da ku koma baya, ta dage ta wulaƙanta Bichi? Ɗauki wannan abubuwan guda biyu da na baka misali. Ni abin da nake mamaki, Kabiru, ko sun haƙura da ƙuri'ar Bichi ne ko Kano ta Arewa?
Dan me fa, Alhaji Garba?
Baffa Bicin nan da kuɗinsa da iliminsa da wayansa aka yi amfani da shi. Baffa Bicin nan a ƙarƙi yawo ina ba a isa ba sai an ba mu mulkin mu, ba a isa ba sai an ba mu zaɓen mu. Aka ce an sun ci zaɓe, aka tafi kotu, bai zauna ba. Duk Kano ba wanda ya tsaya kamar su da kuɗinsa da 'yan dalolinsa, ce ake bai isa ba ya ba mu zaɓe.
Ka manta lokacin da yake tura ɗan wannan akwatin, ko in ce wannan jaka ta Madugu?
Ina jan jaka ta Madugu in za a tafiya ko da yaushe. Yau kullum ta Allah ya koma ya mai da kansa kaman bawa, amma yau ga irin sakamakon da ya girba. Mu muna son sa, mu muna ƙaunarsa.
A yaushe
Wallahi zaka ji siyasa, Kabiru, zaka ji siyasa da za a yi nan gaba. Mu muna nan muna jiran yadda za a ƙare.
Anya kuwa karɓe shi kuwa?
Wa mu muna son sa haka, mu namu ne. Duk wannan ma, duk wannan ɗan Kwankwaso ya ce baya ƙauna, yanzu mu shi muke ƙauna.
Dama an fara masa gori ana cewa ɗan bakin gida ne, Umma ta gaida Aisha, daga can ya fito ya koma inda ya fito.
Ya dawo, muna ƙaunarsa haka, kuma Allah da za su gane cewa yana da amfani da ikon Allah. Baffa Bichi, muna ƙara baka haƙuri. Wannan siyasa za a yi nan gaba tana nan, mun shirya za a yi yanzu a yi. Sakona na ƙarshe shine a ji tsoron Allah. Ko mai muke, mu ji tsoron Allah. Mulki na Allah ne, mun sani Allah yake bada mulki ga yadda ya so, ya karɓe ga wanda ya so, amma muna tabbatar musu in dai a haka za a tafi, wannan mulkin namu ne, za mu karɓi kayan mu.
Lalata dukiyar al'umma da sunan zargin cewa ta Baba Ganduje ce.
A to wannan ba za ka hana su ba, tun da daman sun riga sun zargi Ganduje shine mai arzikin Kano, yanzu shi ya tara arziki saboda halin su ɗaya. Haka suka yi a baya, suka ɗebe komai. Yau talaka ya koma ba wanda ya kai shi kuɗi, har da yau mutane gori, wani ɗan talaka ne, wani jikan talaka ne, kai dan.